Rahotanni daga jaridar Daily Trust sun bayyana cewa wani alƙalin kotun shari'a mai suna Malam Muhammad Mukhtar ya tsallake rijiya da baya, domin kuwa ya tsere ne ta windo domin tsira da ransa bayan da wasu da ake zargin 'yan bindiga ne suka kai hari harabar kotun shari'a da ke ƙauyen Gwarjo na ƙaramar hukumar Matazu ta jihar Katsina. Lamarin ya faru ne da tsakar ranar Laraba nan ta gabata, inda shaidun gano da ido suka ce maharan sun kutsa cikin harabar kotun suna harbe-harbe tare da tambayar ina alƙalin yake. A cewar rahoton, alƙalin ya hango maharan tun kafin su isa cikin harabar kotun, lamarin da ya sa ya ankare da wuri ya yi gaggawan tserewa, amma ya ɓulla ta windo saboda gujewar kar su yi arangama ta ƙofa. Dirawarsa ta windo ke da wuya kuwa sai wani ɗan acaɓa ya taimaka masa, inda ya ɗauke shi ya arce da shi ya bar yankin da shi gaba ɗaya. Rahoton na Daily Trust ya bayyana cewa maharan sun shiga har cikin kotun domin neman alƙalin, inda suka rinƙa harbe-harbe tare da bincike domin razana jama'a da ke cikin kotun. Sannan sun kuma yi barazanar cewa idan alƙalin ya kuskure sake dawowa zaman wannan kotun, to tabbas sai sun hallaka shi. Wannan lamari dai ya firgita mazauna ƙauyen na Gwarjo. Sannan kuma wannan shine hari na biyu kenan fa a cikin mako guda akan ɓangaren jami'an shari'a. Idan ba mu manta ba dai, a makon nan da muke ciki wasu maharan suka sace babban alƙalin kotu a jihar Kebbi, wanda har zuwa yanzu nan da ake magana iyalansa fa sun shaida cewa har yanzu ba su san halin da alƙalin yake ciki a hannun 'yan bindiga ba, kamar yadda iyalan suka tattauna da DW Hausa.
Sai sun ka ce, "Ai kai muke nema, ba kai ne alƙali Faruku Bunza ba?" Sai ce, "A'a, ba ni ba ne." Ya ce, "A'a, kai ne." Sai dai sun ka sa shi gaba. Sai ya ji mahaifinmu na faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Sai kawai sun ka ce, "Ka sake faɗin haka nan." Haka sun ka ci gaba da halbi, sun ka sa shi gaba, sun ka tahiya da shi. Bahi da takalmi, bai da hula, haka nan sun ka sa shi gaba sun ka tahiya suna halbi cikin shiya, babu wanda ya motsa har sun ka tahiya.
Muna tare da ɗaya daga cikin iyalan alƙalin babbar kotun jihar Kebbi da 'yan bindiga suka sace a farkon mako, a makon jiya. Hajiya, barka da wannan lokaci.
Barka ka dai, ya aiki?
Hajiya, ya zuwa yanzu tun bayan da barayin daji suka zo har gida suka yi awon gaba da ainihin shi alƙali, wani hali ake ciki?
To, babu abin da za a ce sai dai a ce an gode ma Allah. Don muna nan muna ci gaba da addu'a. Abin nan ya faru misalin ƙarfe 12:30 na dare. Ya faru ranar Asabar. Ni dai diyar shi ce babba, ni a babbar diyar shi cikin ɗiyan shi. Amma kuma ina gida na ko da abin ya faru gaskiya. Amma kuma duk abin da ya faru game da halbe-halbe ni ina ji ido na biyu falke nake, ban yi bacci ba ga lokacin. Bayan an gama halbe-halben sai na kwanta, amma kuma ban yi bacci ba gaskiya, saboda jikina ya bani, hankali na bai kwanta ba saboda duk halbe-halben da aka ido na biyu. Sai kawai ga ƙaunata ta kira ni ga lokacin bayan an gama har an wuce da shi kusan ƙarfe 2 na dare. Tana kira na sai na dibi waya na ce ba lahiya ba. Kuma cikin haka na yi ƙarfin hali sai na ɗauki waya. Bayan na ɗauki waya sai na ji tana kuka. Tana faɗin, "Anti," na ce, "In babu lahiya." Na ce, "Babu lahiya wa abai da lahiya?" Sai ta ce, "Baba." Na ce, "Ni sami baba?" Ta ce min, "Kin ji, kin ji abin da ya faru." Sai dai na kashe waya, na rasa yadda zani yi, gashi kuma dare yayi sosai. Sai na kira wani ƙani na, ya ce min ka in shigo, don na yi niyyar in biyo hanya, ya ce min ka in shigo. Ina bani labarin yadda abin ya faru, babu daɗi gaskiya, saboda gaba ɗaya shi ya ta rikice gaba ɗaya anguwar babu daɗi. Kowa irin tashin hankalin da ya jiya da bai taɓa ji ba duniya, irin halbe-halben da sun ka ta yi. Kamin su shigo cikin gida sun daɗe suna zagayen unguwar, suna halbi suna ƙari, suna halbi suna ƙari, har abu bullet bullet ɗin da ya ta faɗuwa sai da an kai ta tsinta da sahi. Bayan sun gama halbe-halben su tsak bayan gida, ya dawo ƙarfe 12 ya dawo da tahiya Sokoto. Sai ɗaya ya buɗe gate ya shigo, yana buɗe gate yana aje mota ce sai ɗaya ga su shigo cikin gida, sai kawai sun ka zagaye shi. Bayan sun zagaye shi da bindigogi, saura na ciki, saura kuma na can waje garka. Haka sun ka ci gaba da halbi, sun ka sa shi gaba, sun ka tahiya da shi. Bahi da takalmi, bai da hula, haka nan sun ka sa shi gaba sun ka tahiya suna halbi cikin shiya, babu wanda ya motsa har sun ka tahiya. Kuma babban mutum na, babban ma'aikaci na High Court Joji yaka aiki Kebbi State.
Tun ranar Asabar wannan lamari ya faru, ya zuwa yanzu su sun bugo waya ko kuma an ji halin da yake ciki?
To shi dai an dai ɗan yi waya da shi gaskiya, amma dai ba wani doguwar magana ta an kai da shi ba. Amma dai nan gida gaskiya babu wani wanda sun ka kira sun ka ce ga abin da suka so ko ga wani abu wanda suka so a yi musu. Mu dai nan gaskiya ba mu yi waya da su ba.
Ni babu wani labari wanda na jiya haka na game da cewa ga wani matsayi wanda an ka kai ƙarshe tsakanin shi da su. Har yanzu gaskiya ni dai ban ji wani labari ba ta ɓangare na, amma dai ban sana mu wani ɓangare ba.
Amma watakila ko lokacin da aka zo aka tafi da shi, an dai harbe harben ne, amma shi ba a samu aka harbe shi ba ko aka ji mashi ciwo ba?
A babu wanda an ka harbe shi, don da sun ka shigo ma sun ka buɗe gate ɗin, sun ka shigo da ƙarfi, sai sun ka ce ina Abdullahi, cewa da ƙanina sun ka tambayi Abdullahi. Sai ya ce musu ni kuka biɗa ga Abdullahi, don ya aza ko wurin Abdullahi sun ka to sai sun ka ce ai kai muke nema, ba kai ne alƙali Faruku Bunza ba? Sai ce a'a ba ni ba ne, ya ce a'a kai ne. Sai dai sun ka sa shi gaba. Sai dai shi ƙanina da lokacin da sun ka kiri suna ne ya jiya hina batun hitowa ya tarbi mahaifin shi, sai dai ya shige can cikin ɗaki, ya shige ƙarƙashin gado ya ɓoye. Irin halbe-halben da ya yi ta jin suna yi da kuma sunan shi da ya ji sun ambata. Sai ya ji mahaifinmu na faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai kawai sun ka ce ka sake faɗin haka nan, ka sake faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wuce mu tahiya. Har sun yi niyya za su shigo a cikin gida, sai ce don Allah ku dakata, kar ku shiga cikin gida ku taɓa min iyali, duk abin da kuka so tsakanina da ni da ku gani. Sai dai sun ka ce to wuce mu tahiya. Ba su shiga cikin gida ba kuma ba su taɓi kowa ba kuma ba su halbe shi ba.
Kuma watakila har mutanen gari ma babu wanda aka jikkata?
A babu wanda an ka taɓa gaskiya, babu wanda ya samu wani rauni. Sun dai ta halbe halben su har sun ka gaji.
Ya zuwa yanzu mai hukumomi musamman jami'an tsaro ke cewa game da ainihin wannan garkuwa da aka yi da shi alƙali?
To sai dai su ce suna nan suna bakin ƙoƙarin su, suna nan suna bincike su gano hanyoyin da za a yi Allah ya bada nasara a same su a kama su. Shine akai babu wani wanda abu wani mataki wanda muka tunani, amma dai gaskiya akwai alamun nasara saboda addu'o'in da aka yi. Duk abin da kaka addu'a kana roƙon Ubangijinka to kana tunanin akwai nasara ciki, saboda babu wanda kai banda Allah. Mun bar mu Allah, Allah shi muna maganin abin da musibar da ta same mu, Ubangiji yi muna maganin ta kuma Allah ya takaita muna ita. Saboda wanga ba mu ɗaya ta shaha ba, ta shahi al'umma gaba ɗaya. In musiba ta sauka ba kai ɗaya ta shaha ba, ta shahi kowa, saboda ba a san ina na za ta na ba.
Amma misali kafin wannan ya faru, haka ta taɓa faruwa a nan garin Bunza?
Ta sha faruwa sosai. Ko kwanaki an yi garkuwa da wasu kuma suna ɗaya daga cikin manyan gari waɗanda aka tunanin suna da abin hannu. An yi kuma haka nan an ka anshi kuɗi gare su an ka maishe su. Amma gaskiya babu wani wanda an ka taɓa kashewa, sai dai a wahalshe su a anshi abin su a maishe su. Tun daga lokacin da an ka kama wasu mutum huɗu garin ga an ka anshi kuɗi gare su, an yi kusan watanni babu wani tashi hankali, babu wani abu wanda ya sake bayyana game da abin da suka yi, sai wanga karo da an kai. Dama haka nan suka yi.
To amma shi misali gidan da yake zaune a tsakiyar cikin gari ne ko dai waje wajen gari ne haka?
To ba a ci daji sosai, dan gaskiya kamar irin farkon shigowa gari na haka ga kamar tasha na hakan ga, saboda ka san ƙauye ba wani babban gari na sosai haka ba.